Zan yi magana da amarya. Out of everything, na san wayannan abubuwan shimfiɗa nake miki, saboda kamar yadda Dr. Hadiza ta faɗa, muna nan a nan, iyaye ne na nan, kakanni suna nan. Akwai kuskuren da muke sometimes, muna gani kamar za mu je gaban wani ne mu je mu tsuguna shi zai mana. Ba mu yarda da ikon Allah ba, ba mu yarda da jarabawa ba. Abubuwa da dama suna faruwa, muna gani, muna mantawa da mutuwa, muna manta da ɗaukar rai, muna manta da kwanciyar kabari, wallahi muna mantawa da hisabi, kwata kwata muna mantawa. Abu ne wanda in kika tafi fa ba kya dawo ba. Nobody will come and tell you cewa ga abin da aka yi ba. Nobody is telling you that. Abubuwa dole ke kin yi da ma waron nan. By the time kika san wannan, kika san amanan aure, kika san me yake kanki, shi ma mijin da za a aura ya san me yake kansa, to wallahi za a zauna lafiya. Sannan dole a koya wannan mu'amala da cikin auren. Yau za mu duba wasu abubuwa guda biyar da yake kutsawa cikin auratayya, yake mana illa, wanda yana da cikin abin da yake kashe aurarraki da mutane da yawa ba su sani ba. Muna ganin shi kamar wasa ne, wanda idan har ba professional ba ne da ya san me aure yake, wallahi ba za ma ki taba kai tunanin ki wurin ba. Sai ki ga ita tunani a ce a iskokai ne, a kaza kaza, a ta maika ma iskokai, whereas problem din is somewhere da ba a san problem din ba. Idan mace ta san kanta a matsayinta na ya mace, wallahi ba ɗa namijin da zai gagare ta, matukar kin yarda da Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hakuri da juriya matters in life. Mutum ɗan adam, matukar mutum ne ɗan adam, yana iya zama da dabba, ya reni lion, watan zaki, ya reni kura, ya yi mu'amala da shi. Ballantana ɗan adam wanda yake da ɗabi'a irin naki da nashi. Haƙurin ne kawai da juriyan babu haƙurin ne, kuma shaidan yana kutsa. Wannan shine yake bamu problems da ba za mu ba ma iyawa. Cikin out of those five problems, akwai ɗaya shine environmental problems. Environmental problems, wannan su ne bi'a environmental problems da muke encountering. Idan za a yi aure, mace from Kano za ta iya auren Bayarbe na Lagos ko Ogun ko Osun. Haka ne, dan Osun za su iya zuwa nan su zo su yi aure. Idan har aka zo nan cikin wannan, saboda tsabaragen ba mu san wannan environmental problems ɗin ba, ba mu yi kuma coaching akan wannan ba, shi yasa so tarin yawa za mu ga yare kamar Fulani, kamar Yarbawa, kamar wasu ƙabilu dai, let me just mention a few. Ina using kabilun ne ba don komai ba, don mun san abin da yake faruwa. Idan za su yi aure, ba sa son ƴaƴansu zo su aure wani kabila. They prefer su aure kabilan sun san me yasa? Saboda suna tsoro, su sun saba da ɗabi'arsu da wannan environmental problems ɗinsu ɗin da used to it, sun saba, ba su yadda a je a shiga wani ba because they are not ready to learn. Duk wanda kika ga yana tsoro ya aure wani yare, to is not ready to learn. Duk wanda baya capitalizing akan addinin Musulunci, yana capitalizing a yare, to is not ready to learn. Wannan shine. Kowane yare suna da nasu matsalan, amma me muke magana? Magana muke ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maganar da ake yi ta la ilaha illallah, wanda idan har mutum yana da addini, nobody is telling you cewa a'a, Bayarbe ya fi Hausawa, Hausa sun fi Yarbawa oso. No, no. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a gaban Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. That's the only thing da zamu consider na wannan problem din. In har aka haɗa auren, what you should consider shine suturan da suke sawa al'adance daban ne da naku, bikinsu daban ne da naku, abincinsu daban ne da naku. What are we supposed to do? Idan dai bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Out of courtship, kin tafi makaranta, kin koyo karatu, kin yi ilimin addini, kin yi na zamani, kin yi ilimin yanayi, abubuwa da dama, because mace ba ta taba koyon ilimi guda ɗaya. That we should know. Problem ɗin da kullum ake kora muke da, we don't want to learn, we don't want to learn. Kuma na faɗa, na sake na faɗa, idan ana ce ƙauye, ana maganan ƙauye yau, a ce ƙauye gobe, ƙauye shine wurin da babu ilimin zamani, babu ilimin addini. Matukar akwai ilimin zamani, akwai mai ilimin addini a wurin, ba ƙauye bane. So idan aka zo, what are you supposed to learn? You are supposed to learn everything. Komai you are supposed to learn. Like misali, digirin mace, kar ki fito kina wani digiri, kina da first degree, second degree, third degree, kina ta barazana. Baki iya digirin aure ba, baki iya digirin yaya ba, baki iya digirin dangin miji ba, baki iya digirin makota ba, wallahi baki da digiri, baki da digiri. Guda nawa ne masu digiri uku a jami'a ka kore su a gidan auren? Guda nawa ne suna nan kawai daga secondary school results sun zauna a gidan aure? Guda nawa ne? Because they have learned and they're ready to learn. Suna so su koya, suna so su koya. You must learn. Idan aka ce miki mijinki ne, wannan soyayyar da ake cewa ku zauna ku yi soyayya, ku fahimci junan nan, ba fa zuwa ake a ta surutun banza ba. Na son riganki, a'a, maganar ki na mun daɗi, ba fa shi ake yi ba. Talk. You are supposed to talk. Shi yasa iyaye suka kai mu makaranta mu je mu yi karatu. You're supposed to talk. Ku gane bambancin ku. Ni din na akwai abin da yake bata min rai a rayuwa, ba na son ƙarya. Ni ba na son ƙarya. Ƙarya ne ba na so. Kamar wani iri ke explaining?
Me yake bata maka rai? Ya faɗa gaskiya, because life contract za a yi. Ya faɗa gaskiya. Mu a garinmu idan an je, kakanninmu Yarbawa ko kakanninmu Inyamurai ko waye, ga abin da suke yi. Wayannan ga abin da ba sa so. You learn Hausa culture. Idan ka je fada a ƙasar Hausa, ga abin da ake yi. Abincinmu na Hausa, muna da tuwo da miyan kuka, taushe, muna yin taushen mu, wata rana muna yi da egusi, a wata rana muna yi da kabewa. Ga yadda ake miyan kabewa, muna miyan kubewa, muna kaza. Miyan kubewan mu na Kano da miyan da yadda Yarbawa suke a Lagos ai daban ne. So learn both. In an ce kin iya kubewa, ba kawai zama zaki ki ta koyon kubewan Kano kullum kullum ba, wallahi ba za ki taɓa zaman aure ba. In an ce kubewa ne, ki koyi kaɗa kubewa, ya fi biyar, ya fi shida, ya fi bakwai. Learn how to make it. Wannan will help you. Idan an ce gyaran gado ne, ki je duk lokacin da kika je hotel misali, ko kika karanta home economics, ko kika karanta home keeping, okay, muke karanta home keeping, ki je ki, ko kuma ce housekeeping. Idan kin karanta housekeeping, ki je ki ga yadda ake gyara gado, daban ne da yadda ke gyarawa. Me yasa waɗanda suke gyara ba mutane ba ne? Ba mutane ba ne, mutane ne kamar ki. You must learn. Wannan shine environmental problem. Idan a gidanku babanki yana ɗinka muku zannuwa ne, mijin da kika aura ya ce yana son skirt ne, matuƙar skirt ɗin da zaki sa bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibada ne yinsa. You must do it. Don ki faranta masa, ba dan ya isa, kina yin sa ne saboda Allah subhanahu wataala. That you must do. It's simple calculation. Kuma wannan abin da zaki lada zaki samu. That's Joseph. Kin zo gida, kin san tsafta rabin addinin ki ne a matsayin ki na musulma. Toilet ɗinki wari, mijinki baya son kazanta, toilet ɗinki wari, falon ki datti, ƙofar gidanki ya ko ina yanan gizo, ba ki damuwa. Kina yanan gizo yana kamar wani itace a ɗakin ki, yana cire ƴaƴan itatuwa, yana faɗuwa kina ganin shi, you cannot take it. Idan an zo, sannu da zuwa mai lafiya, baki iya ba a rayuwa, that you don't know. Duk wayannan baki iya ba, you don't know how to do it in life. Dole ki samu problem, environment problem. Idan an zo, maman shi ta zo kullum, saboda ba ma son aiki. In a Hausa kika zo a matsayin ki na Bahaushiya, maman shi ta zo daga garin su, me take ci? Tana son tuwon sakwara, baki iya tuwon sakwara ba. Belief ɗinki ce mu Hausawa ba ma sakwara, and you don't want to learn. You don't want to learn. Ba ki iya sakwara ba. A'a, mu muna tashi a gida ƙarfe 7 ne, you want to remain tashi a ƙarfe 7. A'a, in an zo an ce a'a, za ki tashi bayan sallah asuba, za a zo a yi karatun Qur'ani ko za a yi azkarai da safe, you don't want to do it saboda kin kwanta da daddare kina ta kallon fina-finai up to that level. An tashi sai ki kin fara rama. An zo abin da ya kamata kafin ki ankara ku tukwane kwanuka sun ci because ba ki da shaidu. Iyaye, I go to you people. A cikin environmental problems ɗin, ƴaƴan yarki ta kusa aure saura wata 3, sai ki ɗauke ta abun kunya, abun kunya, abun wulakanci, abun ciwo a zuciya. Wai kin kai ta catering school, ta je ta yi cake, ta koyi cincin. Tsakani da Allah, yi mana wannan tambayan. Uwar miji ce za ta ci cake da cincin? Ke uwar mijinki ne za ta ci cake da cincin? Ke yanzu mijinki ce cake da cincin zai dawwama? Kina yar Kano? Tsakanin da Allah, fi sabilillahi, abinci you don't want to learn, say 3 months. Tuntuni kina zaune a gida shekaran ki 20, shekaran ki 10, shekaran ki 20 da wata ta kai 30, sai yanzu ne ake zuwa catering school a je a koya miki cincin da ke. Fura baki iya dama fura ba, you cannot make yogurt yourself. Tuwo ba za ki iya tuka tuwo a baki tuwo ki tuka tuwon dawa, tuwon masara ba za ki iya ba, tuwon gero ba za ki iya ba, ba za ki iya sinasir ba, ba za ki iya masa ba, duk wayannan ba, alkubus din, alkubus ko what do you call it, you cannot do it, ba za ki iya ba. Sai an zo sai ki koma handset. Go to your parents, grandparents, ki je ki koya. Go to the solid hands, golden hands of the parents, of the grandparents, and learn from them. We have golden, golden hands in them. Ki je ki koya, we don't do it. Sai dai ki zauna ki kama waya ki sa a gaba. Wayan ma ba za ki ko sai ki koyo taliya. Kuma ki dame mu wai ke amarya an aurar da ke yau. Ki ɗauki taliya kina ta sa mana status. Kin dame mu da wani taliya kamar maciji a status. Tuwo wannan baki iya ba. Kina nan kina ta painting nails, kina ta paint nails. Za a zo a zauna sai ki ga kina ta makeup. Makeup zai ci? Ai barin faɗa miki, mijinki zai ganki lafiyayya ne idan kin ci abinci, ya ci abinci ya goshi, ya yi santi, ya ga gidan shi ya turare na tashi, kowa ya shigo gidansa ya san ya aure mata, zai daga ido ya kalle ki, kin yi kyau. Environmental problems again. Idan an zo, ba kowane namiji ba ne iri ɗaya. Mijina da mijin Amina daban ne, mijin Dr. Hadiza mijinta daban ne. Muna ganewa? Wa'annan dole ya kamata mu sani kowa mu da mijinta. Idan ni mijina abin da yake so zai iya yaba kitso na, kai, kitson ki yayi kyau, masha Allah. Wani mijin kawai sai kin zai kalle ki ne kawai kina gani yana murmushi, ba zai ce yayi kyau ba, haka shi yake. You are supposed to know him as a woman, dole ki san shi. Ba zan ce dole dole irin mijin Dr. Hadiza dole sai ya yaba ba. No, that is my husband. That is my husband. Kuma ki sani cewa wani namijin sai kin koya mishi kaman yaro. Yaya za ki koya mishi kaman yaro? Za ki cire ɗan kwali a kanki misali.
Kitso na bai maka kyau ba, ban ma lura ba wallahi sai yanzu. To yanzu kan ga ka gani ya maka kyau. Eh, wallahi yayi kyau, to na gode, Allah saka da alkhairi. At least you have made him to notice cewa kin kitso. Ke ku kina taka. Kina ta tsaki, ke ba tsaka ba, shi bai gane ba. Ƙarshe ma ya pretending bai gane ba. Matsala ce, matsala ce. Ya kamata ki shiga duniya, baiwar Allah, ki koya, ki koya. Ana bazar bazar ɗaura zani, wannan baki iya ba, kin sake nono mil 9. In an yi magana ku ce wai ana kaza, ana kaza. You must know. Bari fara miki, ki gyara jikinki a matsayin ki da ya mace, ki abin da zai amfana da ki a gidan aure, ki sa abin da zai amfane ki. That's just the plain truth. Problem ɗin mu shine ba ma son gaskiya. We are left behind. An ban mu a baya, mun daɗe. Yanzu duniya yanzu is not what you think. An ban mu a baya. Idan ba mu gaya wa kawunan mu gaskiya, wallahi ba wanda zai gaya mana gaskiya. Ba wanda zai gaya mana gaskiya. Kun sani, na sani, abu ne wanda in muka gyara za mu ci ribarsa. Abu ne wanda in muka gyara auren mu zai zauna lafiya, ƴaƴan mu su zauna lafiya. Ina ribar ta yau a kore ki, gobe a kore ki over simple something? Akan yau a ce godiya baki iya ba, godiya baki iya ba, ba da haƙuri baki iya ba, a ce yau saboda girman kanta ne na sake ta. Wallahi kin faɗi jarabawa. Girman kai ya sa a kore ki. Ai Bahaushe ya ce matan na tuba ba ta rasa miji. So that means you learn. Yaranki za su koyi upbringing. Kuma wallahi duk gidan da ake soyayya, ake daraja mutum, ake kimanta mutum, za ki ga suna da lafiya. Za ki ga cututtuka is less a wannan gidan saboda zuciyarsu is clean and clear. Mun gane wannan kaɗan saboda dare.